Abu na farko shine lokacin da duk zaki yi addu'a, to ki buɗe addu'arki da yabo da kirari da jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ki salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shimfiɗa ta farko da zaki mawa addu'arki. In kin tashi zaki zauna, ki yabi Allah, ki kambama shi, ki ziga shi cikin abin da yake ahalin ai mai haka din. Sannan ki salati ga fiyayyen halitta, ɗan gatan Allah, manzon mu annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi wanda yake Imamu Tirmizi ya fitar da shi, wanda hadisi ne hasan, wanda a karbo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fadala bin Ubayd, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallacinsa, sai wani mutum ya shigo sai ya sallah. Yana idar da sallah sai ya daga hannu, "Allahumma ighfirli warhamni." Shikenan ya tashi zai tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ajilta ayyuhal musalli, kai gaggawa ya kai mu yin wannan sallah, wannan addu'a taka da ka idar da sallah kai ta, kai gaggawa. Idan sallaita." To ba wai kawai an rushe aikinsa ba, sai ake koya mai yanda zai yi. Sai manzo Allah ya ce, idan kai sallah ka gode wa Allah madaukakin sarki bima huwa ahluhu, da abin da yake ya dace da ai amfani da shi wurin godiya ga Allah madaukakin sarki. Wa salli alayya, sannan ka yi min salati, thumma du'uhu, sannan ka roƙe sa. Ma'ana kawai ba kawai "Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni" shikenan ba, a'a, ka yi shimfiɗa. Shimfiɗar ita ce ka yabi Allah kuma ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake cewa, ana nan dai sai wani mutum ya zo shi ma sai ya sallah. Da ya sallah, bayan ya kammala sai zai yi addu'a, sai yake cewa, sai ya yi godiya ga Allah madaukakin sarki, sai ya salati ga manzon Allah, sannan sai ya addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ayyuhal musalli, ud'u tujab." Ya kai mai yin wannan addu'a, ka roƙa za a amsa maka. Ashe kenan ya yi riko da makamashin a amsa mai addu'a na farko. Shi sa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa, "Inna du'a mawqufun bayna as-sama'i wal ard." Addu'a kamar tana rataye ne a tsakanin ƙasai da sammai. Ma'ana in kin yi ta, ita ta gafe, ita bata je sama ba kuma ta bar gurinki a nan ƙasa. La yas'adu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Wani abu daga cikinta ba zai ƙara sa ya tafi sama ba, ba za a haurar da shi ba, ba za a isar da shi ba har sai ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan asar ne wanda ake jingina shi da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Duk da yake akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suke ganin wannan hadisi marfu'i ne, domin Umar bin Khattab ba zai faɗi wani abu irin haka kai tsaye daga gare shi ba har sai ya samu tabbaci daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta walau ko da ya kasance cikin maganarsa ne, to Umar baya cikin irin mutanen da za a yi tunanin cewa zai faɗi abin da yake bai ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka kin ga wannan magana tasa ta nuna cewa lallai salatin annabi sinadari ne mai girman gaske a cikin addu'a. Shi sa malamai.